Kunnen mu mun bushe kunne muna ji. Wala ana so a siyasantar da wannan matsala ta manzon Allah. Ah, baka ji shi wannan na Abuja ba, Makari, me yace? Yace wai mafi yawancin hukunce-hukuncen da aka yi na can na zindiƙanci an yi su ne wai saboda da menene? Da siyasa. Amma abun bakin ciki, sai waɗansu suka zo suna kare shi. Rashin fahimta ne ko ya ne ko son zuciya ne, wai sai suna cewa wai ai shi ya yi magana ne akan zindiƙanci, ba akan maganan kisan Abdul Jabbar ba. To ga tambaya: me yasa bai yi wannan maganan ba sai lokacin da ya zo yana comment akan hukuncin Abdul Jabbar? Ai siyaki na kalam yana nuna ga abin da ake nufi. Ai yana da wayo, ai ya san hatsarin ya fito karara, amma duk mai hankali ya san inda ya sa gaba. Me yasa sai a daidai wannan lokaci, kuma lokacin da yake comment akan hukunci da aka yi Abdul Jabbar yayi wannan magana? Ai yayi maganar hukunci ne wanda aka kashe, yayi muƙaranan su, ko ba haka yi bane? Kenan ma abin da yake nufi, wannan hukunci da aka yi Abdul Jabbar ma a taƙaice ba saboda Allah aka yi shi ba, siyasa ce. Abin da ya hada kenan. Ko ya ambaci zindiƙanci ko bai ambata ba, ba shine manufa ba. Manufan shine nuna cewa hukuncin nan da aka yi siyasa ce, iyakarta kenan. Kuma wanda bai fahimci wannan ba, akwai matsala a kwakwalwarsa. Me dai nuna haka? Siyaqul kalam. Me dai nuna haka? A lokacin da yake magana. Me yasa can baya kafin hukunci da yi wannan maganan ba? Me yasa? Me yasa? Wannan yana so ya raunanta hukuncin ne a zukatan mutane su ɗauka ba hukunci tsakani da Allah ba, siyasa ne. Me yake nufin siyasa? A tsakanin Abdul Jabbar akwai matsala tsakaninsa da gwamnatin Kano, sai sa gwamnatin Kano ta saka masa wannan hukunci. Iyakar ta kenan, bayan wani abu babu. Wannan abin da yake nufi kenan, iyakar ta kenan. Me nuna mana? Siyaki na maganarsa, yadda ya koro ta aka take nufi. In ba haka ba, me yasa bai yi wannan magana ba sai lokacin da yake magana kan hukuncin? Domin an tambaye ka, to dalilin me yasa ya kawo wannan? Eh, kai mai hankali, me yasa ya kawo wannan magana? Me yasa ya kawo da wannan misali? Me yasa? A ka gaya mana mana kai, tunda kai ka ce ba fahimtar ka ba kenan, gaya mana me yasa ya kawo wannan misalin a daidai wannan bigire yana magana hukuncin Abdul Jabbar. Me yasa kawo? I mana fassarar naka, imuji i mana fassara. Ya fassara ne akan yaƙin Badar, akan yaƙin Uhud da aka yi, akan hijiran manzo Allah yayi, saboda akai yake magana? Akan me yayi? Akan fada mai ta tsina ne ya kawo wannan misalin? Akan Boko Haram ne ya kawo wannan misalin? Akan yan banti ya kawo wannan misalin? Akan maganan kamfe da ake yi a zaga gari, yan siyasa suna yi wannan? Akan me bayanin hukuncin Abdul Jabbar? To kuma hukuncin anan ya ɗauka, nan yake da yasa ce duk wanda bai banci aka ba, kwakwalwarsa akwai matsala. Wannan shine gaskiyar magana. Haka abinda Makari ya faɗa ƙarya ne, ba gaskiya bane. Hukunce-hukunce da aka yi da dama akan zindiƙe ba su da alaƙa da siyasa da yawansu. Sun zagi addini ne, sun walakanta musulunci ne. Kamar Hallaci da aka kashe shi, siyasa ce? Jaham bin Dirham da aka kashe shi, siyasa ce? Siyasa ce? Kai, kuyangar da ta zagi manzon Allah, mijinta makaho ne, ya zo da ɗan ƙaramin mashi, takwabi, ya burma mata, siyasa ce? Siyasa ce? Har ma manzon Allah ce jinin tafi a tafi a banza. Siyasa ce? Waɗanda manzon Allah ce su huɗu in aka gansu ko sun rataye da ɗakin Ka'aba kashe su, su ma siyasa ne? Siyasa ce? Wallahi mutane ba su tsoron Allah, mutane ba su tsoron Allah, mutane ba su tsoron Allah. Wallahi kun ga hukuncin da aka yi Abdul Jabbar, munafukai yanzu suna ta fitowa, suna ta fitowa. Ka san dama su munafukai ba sa fitowa sai wani abu ya faru sai ka gansu. A zamanin manzo Allah ma haka suke. In wata hadisa ta faru, to lokacin ake ganin munafukai. Manzo Allah idan ya je yaƙi, in ya dawo, munafukai suka ji cewa an ci nasara kan manzon Allah.
Za ka ji suna kaɗe-kaɗe, suna rairaye, sai a kwana ana rawa ana guda. Me yasa? An ci nasara kan manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya dawo cikin Madina da ganima, an ci nasara, sai ka ji shiru shiru, ba za ka ji komai ba. Me yasa? Suna baƙin ciki. Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Suna hasada manzo Allah ya ci nasara. Amma ana cin nasara, ka san yaƙi alharbu duwal, yaƙi jarrabawa ne. Ka ci nasara gobe a ci nasara a kanka, amma wal aqibatul muttaqin, ƙarshen nasara dai ga mai gaskiya ne, ko ba haka ba ne? To duk rada manzo Allah ya ci nasara, ka ji Madina shiru, munafukai shiru. Amma in ka ji suna kaɗe kaɗe, sun samu labari masabai sun sha wahala. To haka ne, shi munafiki yakan kunno kai ne a daidai lokacin da ya ga wani abu ya faru, ko na tsanani, ko na jin daɗi, ko na farin ciki, ko na baƙin ciki. To yanzu na baƙin ciki ne, saboda me? Kuma yawancin waɗanda suka fi fitowa yanzu suna 90 bisa ɗarinsu, ko ma ba za mu ce dukansu ba, amma 90 bisa ɗarinsu suke nuna baƙin ciki, su ne 'yan Shi'a. Me yasa? Dama shi Abdul Jabbar aikin da ya ɗauka aiki ne na shi'anci, shi'anci yake yi wa aiki. Me abin da 'yan Shi'a dama suke ƙoƙarin yi? Ruguza littafin Sahih Bukhari da Muslim da ta suke da tsarki a wurinmu. Kuma shi aikin da yake kenan na rusa su, kuma sai ya jawo masa hukuncin kisa. Kaga kwangilar da ya ɗauka bai ida ta ba, ya fada cikin jangongon, shine suke jin haushi. Su da sun so son samu ne, sai ya gama wannan aiki, ya cire mutuncin Buhari a zukatan musulmi, ya cire abin menene mutuncin sai musulmi a zukatan musulmi. In ya gama a masa komai ma su ba su damu ba. Amma yanzu bakin cikin su ya ɗauko wani aiki bai je gaci ba, an datse. Wallahi tallahi wannan shine abin da damu yan Shi'a. Su mutuncin manzo Allah bai dame su ba, ba ruwansu. Duk kalmomin da Abdul Jabbar ya faɗa kan manzo Allah ba sa ma kallon su ma, ba sa ma kallon su, ba ruwansu, ba ruwansu. Kawai abin da suke an zalunce shi. Sai aka samu wasu munafukai a cikin su, munafukai ba a cikin Shi'an, bayan ga shi'anci ga munafurci, min nari ila nari kenan, zulumatun fauka zulumat, ga shi'anci ga munafurci. Sai suka fito da sunan wai kare haƙƙin ɗan adam. Duk 'yan Shi'a ne, wallahi 'yan Shi'a ne. Wai su za su ɗaukaka ƙara an zalunci Abdul Jabbar. Ha, da kuka ɗauka ƙara? Mutumin da ya ce a gaggauta kashe shi zai yi mutuwa na ɗaukaka, kuma za ku ɗaukaka ƙara a kansa? Kuma kuna da haƙƙi? Ran nan fa nasa ne. Ana yanke hukunci, kafin ma yanke ya ce ana yanke hukunci, a gaggauta zartar da wannan hukunci, zai mutuwa na ɗaukaka. Kuma don rashin kunya, don munafurci, 'yan Shi'a ku shiga rigar human right ku ce za ku ɗaukaka ƙara an zalunce shi. Kuma wani irin mutane ne? Wani irin azzalumai ne? Haƙƙinku ne? Oh, wato kun ga maganar nan faɗa ko? Kun taɓa su suka saka shi ko? Su suka saka shi ko? Da goyon bayan su yake ko? To mun ji haƙƙin ɗan adam, shi manzo Allah bai da haƙƙi? 'Yan Shi'a, Abdul Jabbar yana da haƙƙi, manzon Allah fa? Mu da aka ɓata mana rai, mu miliyoyin musulmai, mu ba mu da haƙƙi? Aka zagi annabinmu, aka ci masa mutunci, aka masa kire, aka ƙirƙiri kalmomin da babu su a rubuta aka mana masa, mu ba mu da haƙƙi? Abdul Jabbar ne kawai ke da haƙƙi? Ku ba mu amsa, 'yan Shi'a. Mu ba mu da haƙƙi? Mu da aka ɓata mana rai, aka ci mutuncin annabinmu a tsakaninmu a arewa, gidan musulunci, mu ba mu da haƙƙi? Shi kansa manzo Allah bai da haƙƙi? Amma 'yan Shi'a kun ji kunya wallahi. Munafurcin ku ya tabbata, wallahi munafurcin ku ya tabbata, ya nuna ba ku son manzon Allah. Wallahi ba ku son manzon Allah. Wallahi da kuna son manzon Allah, duk wanda ya ƙirƙiri wata kalma ya dangana wa manzon Allah, ya kamata ya zama abokin gabanku, ya zama maƙiyanku, sai in ya tuba, sai in ya tuba. To yanzu da sunan human right, amma da 'yan Shi'a ne fa, wallahi tallahi 'yan Shi'a ne, wai su ne wanda su ɗaukaka ƙara wai a madadin Abdul. Shi Abdul Jabbar idan ya bar ku kuma kuka ɗauka ƙara, ya nuna abin da ya faɗa ƙarya ne, ya kuma ji kunya, dama kuma maƙaryaci ne.
Kai da kace a gaggauta hukunci, ka bari wani kuma ya ɗaukaka ƙara, ai cewa da ka yi in ka ɗaukaka ƙara a kaina Allah isa kuma Allah tsine maka. Ba abin da ya kamata Abdul Jabbar ya kamata ya gaya musu ba kenan? Ya ce duk wanda ya ɗaukaka ƙara a kaina, ni na ba da kaina a kashe ni don yi mutuwan ɗaukaka. Wanda ya ɗaukaka ƙara Allah ya isa kuma Allah tsine maka. Za su yi? To dama haɗin baki ne, shi ma ƙarya yake dama, kuma maƙaryaci ne. Wallahi Abdul Jabbar maƙaryaci ne. Nan bai mana ƙarya ba a nan Bauchi, za mu yi muƙabala da shi ya gudu, ba ƙarya yi ba. Har mutane bai turo ƙofar gidana, 'yan ɗariƙu, 'yan ɗariƙu ya turo ba, na yadda za a yi. Na ce ni dan sayi filin ma na saya, amma maƙaryaci ya gudu. O dama da ya ce za a yi muƙabalan, wato ƙarya ne, wato dama ya gwada ni ne. Inda na ƙi ya je yana yaɗawa, ya ce ai Malam Idrisu mun ci da mu yi muƙabala, ya ji tsoro ya gudu. To Allah ya sa lokacin kaman an sa mini. Kawai sai na ji ƙarfi, na ce alhamdulillah, abin da nake nema kenan. A sa time, a sa lokaci, aka saka da wakilansa a nan ƙofar gidana. Amma ina, dare yana yi mu ba mu sani ba, da asubahi zakara ya bashi sa'a ya gudu. Maƙaryaci, maƙaryaci, shekara 20 da ya wuce. To wannan shine wada ku zo kuna kare shi. Wala ni ba ku sani ba, akwai wani tattaunawa, kun sani ta ko ina ciki da waje ana turo mu abubuwa, an turo mu wani abu. Wai akwai wani zindiki wanda na taɓa yin mai wata tasha, wai Kibla FM, zindiki. Kun tuna? Har na ce ku daina zuwa shafinsa? Waye Fu'adu? Zindiki. Akwai abin da aka turo nasu, wai yana tambayan Bello Yabo, wai ka rantse, ka rantse Abdul Jabbar a cikin zuciyarsa bai son manzon Allah, ka rantse, in kuma ba haka ba hatsarin mota ya same ka. Kai, na ce ina ma da ni ya kira, ko da ke ba zai kira ni ba, wallahi ya kira ni dan ɗauka, ina ma ni ya kira. Ka ai Bello ya masa sassauci, ya masa sassauci, ya matsa masa, wai ka rantse idan Abdul Jabbar bai son manzon Allah, in kuma ba haka ba hatsarin mota ya kashe ka. Suna ta dabur dabur da Bello Yabo fa. Sai Bello Yabo yana ce masa kai alƙali ne da ka sa rantse? A ka rantse har zuciyarka Abdul Jabbar bai son manzon Allah. Aini kalma ɗaya tak, jumla ɗaya don in ruguza zindiki. Sai in ce masa to haka kake tambaya? Eh, shari'ar musulunci da me take amfani? Da zahiri ko abin da ke zuciyar mutum? To kai wawan banza zindiki, kake tambaya na abin da ke zuciya, ni Allah ne? In ba dan kai ma zindiki ba ne, shashasha munafiki, munafiki. Abin da yake zuciya kake tambaya na, aikin Allah kake so ka bani? Zindiki munafiki. Ina ruwan mu abin da ke zuciyar Abdul Jabbar? Ina ruwan mu? Abin da ya faɗa a baki ne da shi da masa hukunci. Zuciyarsa tsakaninsa da Allah can, kuma har kake can yin rantsuwa abin da ke cikin zuciya. Kai Bello Yabo ma na ga gazawarsa wallahi. Ka san baka saba da muƙabala ba, ba ka sani irin wannan tactics. A kai haba, ai muƙabala sai wanda ya saba da ita ai. A sai wanda ya saba da ita. Ai sai yasa ni wallahi da mu yi muƙabala da kai ban kai ka bango ba, zai wahala. Mu yi muƙabala da kai ka sha. Ku tambayi Muhammadu Yusuf na Boko Haram. Ku tambayi dan gidan Shehu Dahiru. Ku tambaye shi. Ku tambayi dan abin yan da'awa. Yan da'awa wanda suka zo daga Kogi da yan da'awa da suka zo daga Yobe, duk tambaye su, tambaye Shi'a. Tambaye su. A kai, ai muƙabala ma sai ka iya ta. Ai ni wani lokacin muƙabala Albani ne, Allah ya ji kansa, Albani, Nasiruddin Albani, cikin sakar aka gama ta. Cikin sakan. Sakan aka gama muƙabala. Mutumin da yake idiyan ya gaibu kuma sai yana tambayo wani maudu'i da mu tattauna, ya ce ah, wani maudu'i? A yake da baka san gaibu ba, to muƙabala ta kare. In dai har ka san gaibu, ya kamata ka san maudu'in da mu tattauna, ba sai na gaya maka ba. Kaga irin da ya kamata kenan ka zama mai fasaha, mai ƙwaƙwalwa, very intelligent. A magana mutum ma za ka iya kama shi. Kuma ni ka zo kana tambaya na, kuma wai har aikin Allah ka zo kana cewa ni rantsuwa kan aikin Allah.
Wai in rantse wai Abdul Jabbar bai son Allah a zuciyarsa? Ka ji zindiki. Kai yanzu ka to kai yanzu ma da kake tambayan, ka san abin da ke zuciyar Abdul Jabbar? In ya ce ya sani, ta ya ka sani? Shi kanka kai in kama kace ka ta ya ka sani? Kai Allah ne? Ka san gaibu ne? Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi gaiba illa Allah. Allah ya ce sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu. Ka ina kake? Ai baka wuce tsakanin sama da ƙasa ba. Ya nuna kenan baka sani ba. Dai da ji abin ya bata mun rai. Jahili zindiki wanda bai san addini ba, har ka tsaya kai minti 5 kana ja in ja da shi minti 5. Ha ba ai jahili ƙaryanka. Ai mun yawa minti 2 na gama da kai. Ina gama kuma zan ajiye wayan, an wuce nan. Ba za ka bata mun lokaci ba. Kai kai kai, haba kai kuwa. A kai kai kai, Allah sawwaka.